Hangen Dala ba shiga birni ba.
An yi abubuwa da zai taimaki al'umma, wa'annan mutanen suka je suka rushe.
Da yana da abokan shawara ba zai ce wannan an dakatar da shi ba.
Kullum abin da muke so muke wanda zai yadda a haɗa kai da shi a gina Kano, a gina 'yan Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun a makon jiya dai rahotanni suka fara zagawa kan yadda mabiya jam'iyyun hamayya suka aminta da samar da jam'iyyar ADA tare da ƙoƙarin yi mata rijista a hukumar zaɓe domin dai tunkarar jam'iyyar APC a kakar zaɓen 2027, waɗanda ake sa ran da za su taka rawa cikin waccar sabuwar jam'iyya idan ta tabbata sun haɗar da Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da Malam Nasiru ‘'Yan Rufa'i har ma da wasu jigajigan jam'iyyun hamayya. Ko da dai yanzu haka tana ƙasa tana dabo kan batun amincewa da jam'iyyar ta ADA, domin kuwa har zuwa wannan lokaci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC bata ce ofan a kai ba. Dama dai ba tun yau ba aka rinka hasashen yadda manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar nan za su dunkule wuri guda tare da yin tafiya tare alabashi su gwabza da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Hatta cikin wata ganawa da aka yi da Malam Nasiru ‘'Yan Rufa'i, an jiyo shi na faɗin sama da kaso 90 na 'yan Najeriya ba sa gamsuwa da kamun lodayin gwamnatin APC. A don haka ya zama wajibi su fito domin dai ceton ƙasar daga halin da take ciki. A cewar sa, wannan ce ta sanya dukkanin waɗancan tsaffin 'yan takarar shugabancin ƙasa da ma ɗaiɗaikun masu kishin ƙasar suka aminta da samar da jam'iyya ta daban domin dai ganin hakan su ya cimma ruwa. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya daga hukumar zaɓe kan aminta da waccar jam'iyya har ma da yadda za a samar da shugabancin jam'iyyar ta ADA. Wannan da yana zuwa ne lokacin da jam'iyyar APC ke ƙara shiga cikin rudanin wanda zai yi mata mataimakin ɗan takarar shugabancin ƙasa tun bayan da ta fara bayyana kan zargin jingine Sanata Kashim Shettima a kakar zaɓe mai zuwa. Yanzu haka dai mabiya jam'iyyar ta APC a arewa ta tsakiya na cewa sun aminta da tsohon shugaban majalisar wakilai Honorable Yakubu Dogara a matsayin wanda zai maye gurbin Sanata Kashim Shettima a takarar 2027. Ko da dai akwai wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa da ke nuna yadda shugaban ke zabarin wasu daga cikin 'yan hamayya domin zuwa su dafa masa, ciki kuwa har da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Koma dai yaya ne, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da abin da ake tunani, amma dai kafin sannan magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar na cewa sun shirya tsab domin dai ganin gwanin nasu ya samu nasara idan lokacin ya zo, musamman yadda suka ce Atikun na da jajirtattun mataimaka irin su Honorable Sharfaddin Kantin Kwari, kamar yadda Abubakar Eji Sharaɗa ke godiya tare da tabbatar da Atiku Abubakar ya ajiye ƙwarya a gurbi na ta.
Da farko muna godiya ga Wazirin Adamawa a bisa yadda ya ɗauko abokinmu, ƙaninmu, ɗan uwanmu, amininmu, ya ba shi mukami a matsayin special advisor mai ba shawara akan harkar rediyo da talabijin na kusan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ko kuma Najeriya baki ɗaya.
Ta wace fuska wancan mukami kake ganin zai tallafa wa tafiyar shi Atiku Abubakar?
Ai wannan mukamin zai tallafa wa Alhaji Atiku Abubakar ta fanni daban-daban. Yanda Sharfaddin yake mu'amala da matasa da tsofaffi, to wannan abin an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Baka jin akwai ƙalubale?
Ai babu wani ƙalubale. Mutum ne ya daɗe kamar misali yana aikin soja ya wajen shekara 30, to yanzu Sharfa ya daɗe yana harkar gwagwarmaya kamar yadda ya taso a cikinta kuma ya hori a cikinta. To yanzu ne za a tabbatar da cewa Atiku ya yi SA, ba SA inda aka yi na wasu abubuwa daban-daban na baya ba. Tun yanzu mutanen Sharaɗa sun haɗa Sharfaddin wani ƙwarya-ƙwaryen taro na taya shi murna. Da farko tsofaffi sun zo, mata sun zo, yara sun zo, matasa sun zo. Muna godiya ma ga mai unguwa, sannan muna godiya da dagacin, muna godiya da dattijai su Alhaji Ibrahim Rabo da sauransu.
Ta yaya kuke ganin hakan ku zai cimma ruwa?
Misali, a lokacin da Atiku ya tsaya a wannan 2023, a wannan lokacin bai samu irin jigajigai waɗanda aka yi musu mukami a tare da shi ba. To wannan karan mu za mu nuna cewa Atiku Sharfaddin Kantin Kwari mukamin da aka bashi ya cancanta, kuma Sharfaddin Kantin Kwari yanzu zai tabbatar da cewa Atiku ya haifi ɗa na Wanda zai yaƙi tare da shi, insha Allahu zai yi nasara a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, bisa jajircewa wannan bawan Allah Sharfaddin Kantin Kwari.
To amma Abubakar Eji Sharaɗa na faɗin za su kai labari ne a gabar da nan Kano jam'iyyar NNPP ke rashin magoya baya, musamman da aka jiyo tsohon ɗan takarar kansila Honorable Bashir Bala Hausawa na dangwarar da shahadar jam'iyyar tare da kome jam'iyyar APC gidan siyasar Honorable M Nasir Ja'oji.
Madadina da tawaga ta siyasa, mun ajiye tafiyar Kwankwasiya, mun dawo gidan Honorable Nasiru Ja'oji bisa dalilai kamar haka. Sanin kowa ne shekarar mu ta 20 a Kwankwasiya muna ta biyayya da tsarin Kwankwasiya. Ni na shiga zaɓe sau uku, biyu na faɗi, ɗaya Allah ya bani nasara, wanda a idan duniya aka haɗu aka yi duk abin da aka yi aka ƙwace wannan nasarar. Wannan abin takaici ne ga tsarin siyasa ta kowace ɓangare ma. Al'umma su fito su zaɓi ra'ayinsu, amma saboda san rai na wasu mutane su ga cewa su sun fi son mutumin da za su bautar. Mu kuma wallahi al'umma ne a gabanmu. Sanin kowa da cewa ESCO mutum 29 da muke da su a mazaɓar Babban Giji, mutum 26 muna tare da su, suna tare da mu. Ga takarda wadda kowa ya sa hannu, tare muke da su. Mu ko muka ga cewa tunda babu adalci a tsarin, ba son ci gaban al'umma ake yi ba, aka biyo ma bugu da ƙari duk wanda yau ya zaɓi Bashir Bala sai a ce ai in abin jam'iyya ya zo ba za a bashi ba. Ka ji fa Bashir Balan da shine ya shekara 20 ina musu wahala. Saboda haka ra'ayin Nasiru Ja'oji ya yi daidai da ra'ayinmu na taimakon al'umma. Wannan ra'ayin nasa na taimakon al'umma ya yi daidai da ra'ayinmu. Mu ma dama so muke a taimaki al'umma, kuma inda muke aka ƙi a taimake mu a taimaki al'umma. Shi kuma bai ma samu kujerar ba, yana ta tiritiri da al'umma. Kai mutumin nan fa ina gaya ma shine mutumin fa da ya busa wa jam'iyyar APC rai a jihar Kano ba.
To amma Honorable Bashir Bala Hausawa na gamsuwa da tsarin Honorable M Nasir Ja'oji ne gabar da aka jiyo ƙungiyar Barabo da Gwani ba Hafizu Kawu ta fara kai ziyara wuraren da tsohon wakilin Taraunin Honorable Hafizu Ibrahim Kawu ya gabatar da aikace-aikace, inda a wannan rana ƙungiyar ta fara da mazaɓar Darmanawa, har ma muka jiyo guda cikin jagororin wannan tafiya Ahmad Makama na bayyana makasudin wannan ziyara.
Kamar yadda aka sani, wannan mazaɓa ta Darmanawa ita ma tana ɗaya daga cikin mazaɓin da shi Kwamada Hafiz Kawu ya gwangwaje su da ayyuka na gani na faɗa. Ku shaida ne, kuma idan aka tambaye ku za ku nuna inda waɗannan ayyukan da aka zayyano suke, sannan kuma za ku faɗi irin alfanan da wannan ayyukan suka kawo.
Yanzu ma ga ɗaya ma kana kansa wannan kwalta da ya zuba mana.
Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da al'umma suke magana a kai buƙata ko cancantar dawowar Kwamada Hafiz Kawu ya dawo domin ya ɗora cikin irin waɗannan ayyukan alheri da ya faro, ya zo ya ƙarasa ko kuma ya zo ya ɗora ya ci gaba daga inda ya tsaya. So hakikanin gaskiya, irin yadda aka tarbe mu a wannan mazaɓa ta Darmanawa, zunzurutun matasa, muna godiya, kuma babu wani abin da za mu ci muku sai dai Allah ya saka da alheri, kuma kun tabbatar mana da za ku rama halacci da halacci. Wannan kawai dan waya aka yi aka ce za mu zo mu dan ga matasa waɗanda aikin Kwamada Hafiz Kawu ya shafa kai tsaye, waɗanda suka amfana, muka ga taron mutane irin wannan, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
Bayan kammala jawabin Honorable Ahmad Makama ne kuma sai guda cikin matasan unguwar ta Darmanawa, Bashir Adamu lakabin ɗan asali, ya zayyano wasu daga cikin irin tagomashin da suka samu lokacin da ludayin Hafizu Kawu ke kan dawo.
Kafin zuwa Honorable Hafiz Ibrahim mun samu ƙalubale musamman akan abin da ya shafi hanya. Mun sha wahala da ita, mun sha fama, amma da Allah ya arzuta mu da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu mun samu tagomashi daga gare shi. Misali, da ya ɗauki hanyar nan ta Court Road 'yan kifi, sai da ya dangana ta da 'yan katako wacce ake cewa Ino Dutse Road, sannan kuma daga nan kwanar Darmanawa sai da ya dangana ta da gonar shinkafa.
Wannan gaskiya ne magana.
Wanda ya yi mana block guda biyar a nan firamare ta Darmanawa.
Mun yadda da kai.
Sannan kuma akwai block guda biyu ma da ya a cikin ɗan tsinki. Wannan a taƙaice nake gaya muku wannan magana. Sannan kuma a nan Jambulo, titin Karkasara, abin da ya ciki Jambulo a cikin firamare ma sami primary health care, wanda a nan Darmanawa ma an yi wannan. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, mu dai bayan zuwan su muka san mecece.
Ce ma daɗin siyasa. Sannan kuma mu so muke yi Ubangiji ya dawo mana da shi. In har Allah ya dawo mana da shi, mun san mun more, mun huta, kuma za mu tsinci kai cikin farin ciki.
Bashir Adamu kenan daga APC ƙaramar hukumar Tarauni, kuma yanki ne da Musu Bahu Gadar Lado ke cewa sun yi hange dangane da wakilcin tsakiyar Kano a shekarar 2027.
Wa jarumar ƙasar Hausa Hajiya Umma Salama, muna kira a gare ta, ga wata ƙungiyar mu ta zo, Umma Salama 2027 Sanato Kano Central, da izinin Ubangiji, saboda Umma Salama ita ce uwa maba da mama wacce al'ummar Kano Central suna cikin wani hali na haula'i, domin in ta zo ta wakilce mu a wannan zauren majalisar dattijan, al'ummar Kano Central za su yi godiya ga Allah, domin sau shida muna zaɓar wa'annan sanatoci, babu abin da suke sai ɗumama kujera. Amma Hajiya Umma Salama, in Allah Ubangiji ya kawo mana ita a matsayin sanatan Kano ta tsakiya, al'ummar Central za su yi godiya ga Allah, domin akwai abubuwan da suka rasa a baya. Kuma na tabbatar da cewa Umma Salama Isiyaka Rabiu, in Allah ya kawo ta wannan kujera ta sanatan Kano ta tsakiya, za ta kawo ci gaba, za ta kawo wa mata iyayenmu ci gaba, za ta kawo wa dattijai iyayenmu ci gaba, ga kuma uwa uba matasanmu wanda suke jajirtattu, magoya bayan Hajiya Umma Salama, wanda suke ta kiraye kiraye ta fito domin ta share musu wannan hawaye da yake damun su akan cewa ta fito ta zama sanatan Kano 2027 ɗin nan da izinin Ubangiji. Amma mun ga wasu masoyanta suna bugo fassa suna cewa ta zo ta majalisar tarayya. Mu al'ummar jihar Kano, musamman na arewacin Najeriya, Hajiya Umma Salama ita fa uwa ce wacce alkhairinta ya karaɗe wannan jihohi guda 19 da muke da su. Shi isa al'ummar Kano Central suka ce ta fito domin ta zamanto sanatan Kano ta tsakiya.
Musubahu Gadar Lado kenan daga jam'iyyar APC. APC da baban nan kera Alkantara ke jefa ƙalubale kan batun takun siyasar da ke tsakanin tsagin Kwankwasiya da kuma Sanata Barau Jibrin.
Babban baƙin cikin gwamnatin jihar Kano a ce Sanata Barau Jibrin Maliya zai kawo wa jama'ar jihar Kano wani abu da zai amfani rayuwar 'ya'yan talakawa da 'yan kasuwar jihar Kano. Kwanakin baya Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi gagarumar gada a garin Gwarzo, wa'annan masu mai da jihar Kano baya suka je suka rushe. Ya yi titi a Rimin Gado, an sa sola, an yi abubuwa da zai taimaki al'umma, wa'annan mutanen suka je suka rushe. Kwanakin baya mai girma DSP wanda ake zargin yana da taɓin hankali ya je ya ƙona al'umma a masallaci, mai girma Sanata Barau ya je ya yi musu alkawarin zai gina masallaci, zai musu islamiyya. Saboda baƙin cikin wa'annan mutanen suka hana Sanata Barau Jibrin aiwatar da wannan abin. Amma da ike Sanata Barau yana da jajircewa, sai da ya samu al'ummar garin suka bashi wani guri ya gina musu makarantar islamiyya. Amma su da ike baƙin ciki ne a zuciyarsu, har yanzu ba su je sun sa bulo a wannan masallaci da suka hana Sanata Barau ya aiwatar da wannan abin alkhairi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk baƙin cikin ku, babban baƙin cikin yan Kwankwasiya a ce Sanata Barau ne yayi kaza. To da ikon Allah da shi za ku yi handin over. Kuma wannan sola da muke zargin za ku hana a saka a kasuwar Farm Center saboda taimakon talakawa da taimakon 'yan kasuwa, kuna neman cutar 'yan kasuwa. Da ikon Allah Sanata Barau Jibrin Maliya shine zai yi gwamna 2027, duk baƙin cikin.
Kalaman na baban nan kera Alkantara na zuwa daidai da na dattijo Sani Garka Dan Batta, wanda shi ma ya shigo da batun ƙalubale.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka kudiri. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo. Musan Toriya ta Arewa komai muke so kayi. Kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukai malaman makaranta. Kaɗan ne daga wa'annan ayyukan da kai. Kuma jayin Farm Center sun yi gobara, mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo ya kawo musu gudunmawa ta za a yi musu sola ɗaya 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 guda 1000, sannan za a sai babura guda 5 a basu, za a sai hila guda 2 a basu.
Baba.
Gudunmawa da Barau bayar sama da naira miliyan 250. Amma abin mamaki, ni daga yau na san mai girma gwamna a gaskiya ba shi da abokan shawara. Da yana da abokan shawara ba zai ce wannan an dakatar da shi ba, a'a, sai ma ya yaba wa Barau Jibrin, ya ce wannan abin da kuka Barau ya yi saboda Shi ne na huɗu a Najeriya, ni kuma gwamna ne na ɗaya a jihar Kano. Saboda haka muna godiya da abin da ya ni ma zan muku ta gudunmawar ayolis na waɗanda suka yi gobarar, kowanne in bahi miliyan 1 1. Kaga a nan ya burge kenan, amma ya ce ya dakatar babu daɗi.
Amma ba baka jin watakila ko wani bincike suke yi ko wani abu, watakila tsare-tsare ake wa Allah.
To duk tsare-tsaren da ake ba za a ce an dakatar ba, ko da ba za a yaba Barau ba, ba za a ce an dakatar ba, sai shi ma ya yi nahi. Jama'ar Kano sai su yi alƙalanci, ga gudunmawar sanata, ga gudunmawar gwamna. Duk talakawan Kano ai na gwamna ne, duk talakawan Kano na Barau ne. Kuma wai irin wannan fa naji a Kano ta Kudu sai kawu ya kawo aiki gagarumi, wai shugaban karamar hukuma ya hana. Wannan ba tsari ba ne.
A ina ka ga baba an yi haka?
Da yawa.
To amma dattijo Sani Garka ɗan Batta na bayyana hakan ne a daidai lokacin da hadimin gwamnan Kano Honorable Alhajiji na Guda ke cewa sanatan na barin jaki ne kawai yana dukan taiki dangane da sha'anin ayyuka a yankin Kano ta Arewa.
Kullum abin da muke gaya wa mutane, musamman 'yan Kano ta Arewa, banda wa'annan 'yan ciranin irin su Adamu Karkasara da suka zo suke ganin ba'i Barau. Barau ɗin nan ba wani abu bane, dukkan abin da zai yi ba zai maka dan ce ya yi maka dan i burge ba. Har kullum abin da muke so mutum ya yi, ko da a siyasa ne, ka yi shi dan Allah. Shi sa mai girma gwamna Ishal Izarra, mai girma sanata Barau, da ikon Allah da yadda Allah, kujerar da kake kai ma sai Allah ya raba ka da ita. Domin kullum abin da muke so muke wanda zai yadda a haɗa kai da shi a gina Kano, a gina 'yan Kano. Titi ne daga Kabuga zuwa Dayi, tun wajen shekara 6 har yau titin nan ya zama tarkon mutuwa. Barau baka iya haɗa shi ba, amma yanzu saboda kawai alfahari ka zo kake cewa wai zaka bada wai sola guda 1000, zaka bada mota, zaka bada babur, zaka bada menene. Duk wannan abin ga yaran ka nan wa'anda duk wanda aka ƙara ma ruwa leda 70 shigewa za ta yi. Amma ka zo kana ɓata lokacinka, ga hanyoyi nan a kabaɗin nan Dugabau zuwa Kanye ba kai ba. Ka duba saboda manaƙisa haka aka je aka ɗauki ata aka kori Tigwarzo. Tigwarzon nan kuma ya fi ata gogewa, ya fi ata kishi, ya fi ata san al'umma, ya fi ata gina al'umma. Amma saboda tsabar bakin ciki da hasada, wai mutanen nan suka zo suka raba mai girma injiniya Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo da kujerarsa saboda tunanin wai za a zama gwamna. Barau, da ikon Allah da yadda Allah, alfarma Annabi Muhammadu, ko mai unguwa ba za ka ƙara zama ba.
SA Alhajeji na Goda kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Haka abin yake a wurin kallabi tsakanin rawuna. Hajiya Sadiya Sheshe wadda ta shigo da godiya ga tsarin na Kwankwasiya bisa yadda ta ce sun ga sako yayin bikin babbar sallah.
Mai girma gwamna, muna jaddada godiyarmu gare ka bisa tagomashin arzikin da kai mana mu masu magana a kafafen yada labarai. Allah ya saka da alkhairi. Sako ya zo an bamu ta hannun wakilinmu, wakilin talakawa, Mr. President na masu magana a kafafen yada labarai, Alhaji Shamsu Kura, wakilin talakawa. Godiya ga kwamishinan yada labarai Alhaji Ibrahim Abdullahi Waiya, mune masa barka da dawowa, Allah isa makabuliya ce. Sako ya zo, muna godiya, Allah isaka da alkhairi. Da wannan dama nake so in shelantawa al'umma cewa insha Allah nan ba da jimawa ba, ta ƙarƙashin ofis ina ni Hajiya Sadiya Sheshe, leader ta NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano, mai girma wakilin talakawa, wakilin yan dangwale, Alhaji Shamsu Kura, wakilin talakawa, zai yi wa mata ɗai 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 har guda 52 empowerment na kuɗi wanda za su yi sana'a da shi, wacce take sana'a ma ta ƙara jari. Insha Allah nan ba da jimawa ba za a yi wannan abun alkhairi. Alhaji Shamsu Kura, wakilin talakawa, mun gode, Allah ya ƙara riko da hannayenka. Mai girma gwamna, in dai akwai irin Shamsu Kura da Gamboliya Ja'in a jihar Kano, to wallahi tallahi kai kwanta kai baccinka, domin wa'annan mutane masoyanka ne, suna ƙaunar ka, suna ƙaunar masoyanka. Duk inda masoyanka yake sai sun masa abin alkhairi. Muna godiya da wannan arziki da Allah ya riga yi mana. Muna godiya ga kwamishinan ƙasa da Safiyo Abdul Jabbar Garko, rabo rabon alkhairi, insha Allah sai kayi sanata. Muna godiya ga kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Ibrahim Abdullahi Waiya.
Hajiya Sadiya Sheshe kenan ta jam'iyyar NNPP. NNPP da Habibu Indabawa mai yangu-yangu ke bayyana gamsuwa da kamun lodayin gwamnatin Kano kan sha'anin ma'aikatar tsara birane ta KNUPDA.
Gwamna mai jin kan al'umma kuma mai aikin raya ƙasa, wanda makiyi da masoyi da mahasadi da ɗan adawa duk sun gamsu. Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, sai dai kai wani abu daban. To Allah mun gode ma da wannan gwamnati da ka bamu mai albarka. Sannan na ƙara jinjina ta musamman da mai girma MD ta KNUPDA, Hajiya Hauwa Hassan Tudun Wada, jaruma tsayayya wadda.
Da ta zo don ta ciyar da jihar Kano gaba, ta gyara jihar Kano, maganar wasa babu, burinta abu doka a zauna lafiya.
Batun rusau da wasu ke cewa kamar kawai ana zuwa ba tare da notice ba a zo a yi musu ba.
To ai idan ka ji ana wannan maganar sha, kamar yadda na gaya ma, sai dai maganar yan adawa ko makiya. Ai a tsarin gwamnatin jihar Kano, gwamnati ce wadda ta kishin al'umma, take mutunta al'umma. Ita kuma wannan Hajiya Hauwa Hassan Tudun Wada an ajiye ƙwariya inda ta ce daga Abuja fa aikin ta kenan aka ɗauko ta aka ta jihar Kano. Tun da ta zo burinta masala ga al'umma, masala ga 'yan kasuwa, burinta a saisaita Kano a zauna lafiya. Tun da ta zo baka ji wani ya shiga rediyo ya yi koke-koke ko wani abu. Yanzu dole ka yaba mata, ka yaba kwamishinan lan Abdul Jabbar Garko, ka ɗauko iyaka tal'udu. Tun da aka fara wannan rusosawa ka ji an yi magana domin an zauna da su, an biya saƙoƙin su, an yi da abin da ya kamata. Kuma duk inda yanzu zaka na ganin kwantenoni da ake biya ake samu su jan fenti, amma magana da ake masala duk wanda ya kan kwata ana gyara gari, ka matsar da kayanka, in baka matsar ba za a zo a cire ma. Haka ake buƙata. Hajiya Hauwa Tudun Wada ta zo gyaran jihar Kano ne ba bata ba. Allah ya miki jagoranci. Kuma SR naki Inuwa Kwankwaso Tudun Wada shi ma mai ƙoƙari ne domin yana taimakon al'umma, ga PA naki babban dire.
Sai dai kuma Habibu Indabawa mai yangu-yangu na cewa sun gamsu ne lokacin da Ismail Mu'azzam Salisu ke wani kira ga gwamnan Kano kan wani abu da ke faruwa a wannan hukuma.
Na san abin da ya faru babu lalle ya sani. To mu dai ma'aikata ne, mun samu dama ta ɓangaren Distinguished Abdulrahman Kawu Sumaila ya ba mu ofa ta KNUPDA mu uku. A cikin mu uku na an yi screening, a cikin mu uku dukkan mu babu wanda aka sa ya yi passing a wannan screening din. To duba da yanayi duk an yi withdrawing din mu a wannan screening din, amma yana da kyau idan kaga ka samu matsala ta inda aka ɗauke ka, ka bi ta inda aka ɗauke ka ga ta ina ka sauka. Na bibiya abin nan, na je wajen staff officer, na je wajen director na, duk inda ya kamata na je din na bi, na ga cewa ni na farko na san ina zuwa, ina ɗaya daga cikin in dai zuwa ne screening, so na san zan yi passing a screening. To amma wala Allah ban sani ba cewa ko dan wasu suna da yakinin cewa dan wanda jagoran da ya kawo mu ya canja fati zuwa wata jam'iyyar shine suka danganta da wannan abin da siyasa. Amma bana da yakinin cewa mai girma Injiniya Abba Kabir ya sani, domin mu ma 'ya'ya ne kuma mu ma 'yan Kano ne, kuma iyayenmu sun ba da gudunmuwa wajen yaƙin neman zaɓensa da jikinsu da dukiyoyinsu da lafiyarsu. Ba sai na faɗi sunan mahaifin, in na faɗa ma gwamna ya sani sun ba da gudunmuwa. Ina kira ga mai girma gwamna a duba wannan lamarin. Yau mu ma matasa ne, idan ajiye mu muna da iyali. To muna kira ga mai girma gwamna, ya kamata a ce ko da wani abu ne, idan har tabbas mu mun yarda cewa an kama mu da laifi na karya ka'idar aikin gwamnati, to a yi mana hukunci daidai da abin da muka aikata.
To amma yayin da Ismail Mu'azzam Salisu ke wannan korafi, za mu yi zarce zuwa yankin Kano ta Kudu, inda matashi Haruna ɗan baban nan Kibiya ke yabo ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Wannan goron godiya ne na musamman da irin zaɓen da muka yi, ba mi zaɓen tumun dare ba, mun ajiye ƙwarya a gurbinta domin Abba Kabiru Yusuf dole ka yaba masa. Waldan Abba Kabiru Yusuf, irin wannan aikace aikace, ci gaba da aikin alkhairi, ba ruwanka da yan adawa, ba ka kula yan adawa, kullum ina za ka aiki, daga ina kake aiki. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Tun da ka tafi Saudiya ake bijiro da aikace aikacen alkhairi 44 local government, har ka dawo bijiro da aiki ake na alkhairi a wannan jiha mai albarka. To ya zama wajibi mu yaba maka, mu maka godiya ta musamman, mu gode wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ajiye mana ƙwarya a gurbi. Da wannan nake so in yaba wa baba mai gonan ofa, gwajirtaccen ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure, da yanda kai ma kake bujiro da aikace-aikacen alkhairi a ƙaramar hukumar ka ta Bunkure. Kwana-kwanan nan yanzu an zo aikace-aikace guda 15 wanda gwamna ya sahale za a yi a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda ka jajirce wajen neman su kuma ka ci gaba da neman aikace-aikace. Kullum aiki ake, babu dare babu rana a ƙaramar hukumar Bunkure. Ya zama wajibi mu ce maka waldan, mun gode irin wannan aiki da kake bujirowa a wannan ƙaramar hukuma taka mai alkhairi. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, ci gaba da aikin alkhairi a wannan ƙaramar hukuma ta Bunkure domin an ajiye ƙwarya a gurbi.
Ba wai iya Haruna ɗan baban nan Kibiya ba, shi ma dai Awwal direban kurkura Garabawa shigowa ya da martani ga masu ganin baikin shugabannin ƙananan hukumomin yankin Kano ta Kudu.
A madadin 'yan ƙungiyar Kabiru Dawo Gida Ka Huta, mu ba rigima muka tura ka ba, dukkanin wadda zai shigo gidajen rediyo ya taɓa mana mushibban wayannan ciyamomi namu masu albarka, to wayannan 'yan ƙungiya in ya shirya sun shirya, domin al'ummar da suka zaɓe su suna ganin yadda suke ragargaza musu aikace-aikacen alkhairi, musamman ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Rano. Duk duniya ta shaida, in a rana kake in ma ba a rana kake ba, wallahi ka tabbatar da cewar mai girma.
Malam Honorable Nazir Ya'u yana da kishin al'ummar ƙaramar hukumar Rano, kuma yana sauke nauyin da al'ummar ƙaramar hukumar Rano suka ɗora masa. To ka duba wancan ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure AB Mahmud, mai girma baba mai gona ofa, ina za ka ofa, ina kake ofa? Mun tabbatar da ayyukan alkhairin da kake a faɗin ƙaramar hukumar Bunkure. Wallahi al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure suna yabo da jinjina dangane da wannan ayyukan alkhairin da kake. Na ji wancan SA ma wai ya zo, Balaraba Ozil Bunkure, wai yana ga wannan ciyaman ɗinmu mai albarka AB Mahmud. Mun tabbatar da cewar wannan magana ma da ka zo kai, wallahi maula kayo, domin mun tabbatar cewar ka je kayo maularka a Abuja, kayo maularka a Kano, ka dawo ƙaramar hukumar ka ta Bunkure kayi maula baka samu ba, shine ka buge da cewa wai shugaban ƙaramar hukumar Bunkure ina yanka gurare. To in ya yanka ina ruwanka? Ciyaman ne fa. To muna gaya ma ka tattara ina ka ina ka ka riƙa zagawa Abuja nan Kano fima alkai.
Sai dai kuma batun na Awwali direban kurkura Garabawa na zuwa ne lokacin da aka jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Rabiu Bala, na ƙaddamar da wani aiki wanda wakilin Rano Kibiya da Bunkure, Honorable Kabira Alasar Rum, ya kawo.
Aikin noman ranar nan da zai lamushi naira biliyan 90 ya shafi yankin ƙananan hukumar Rano da Kibiya, amma da on extension da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Kura a nan Dan Hasa. Babu shakka wannan rana handin oba yanzu aka zo fara aiki gadan-gadan, dan kwangila zai karɓi wurare masu gonaki ma zo a fara wannan aiki. Da can kusan shi kimanin shekara 45 duk ƙarin hukumomin suna ciki, amma kuma aikin face face aka yi shi. To yanzu wayannan jaruman namu da Kabiru Alasar Rum shi takwaransa sun zunguro aiki domin ci gaba da kai aikin gurin da akwai aikin a cikin tasawira amma bai zo ba. Su saboda haka shine wannan biliyan 90 za a ita. Muna fatan cewa dan kwangila da izinin Ubangiji zai yi aiki nagartacce kamar da ya ga manoma sun fito sun tarbe shi da kuma wakilan gwamnatin tarayya, wakilan Kabiru Alasar Rum, musamman su mai girma Alhaji Uba Yusuf Gamma da kuma shi mai girma injiniya Haladu Sani Rurum, wanda shi ma yake a Federal Ministry of Water Resource, da kuma manya-manyan wakilai da suka zo daga gwamnatin tarayya, musamman yan logical daga ofishin tsaron gwamnatin tarayya. Muna godiya kuma muna fatan za a yi aiki lafiya a gama lafiya, kuma muna tabbatarwa da cewa daga ran da aka gama wannan aiki mutanen mu insha Allah rabbi sun daina fita cirani. Kuma muna fatan daga ran da wannan aiki aka karasa, in Allah ya rabbi, jihar Kano za ta zamanto cewa ita za ta ba wa Najeriya abinci da izinin Ubangiji.
Honorable Rabiu Bala kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.